Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke zama nan babban birnin tarayya a Abuja. Kuma yau muna tare da matashi gogagge, mawallafin wato littattafai, wanda zai mana fashin baki yau a maudu'inmu na yau a kan cewa idan matasa suka tashi neman ilimi, me ya kamata su yi game da samun wannan ilimi. Ni ke gabatarwa, Umar Faruk Nasarawa. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun zo sai mu gabatar muku da babban bako. Jama'a, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A kamar yadda na gabatar muku da maudu'i, Malam Isa Abubakar shine babban bakon namu yau wanda zai mana fashin baki game da wato yadda matasa suke ko kuma suke ganin yadda za su shirya idan an gama makaranta na ƙaramin wato secondary school kenan, za je jami'a, yanayin irin shirin da za su yi don samun dalilin abin da za su karanta su zama wato mutane wanda za su inganta ƙasa a cikin tsarin ilimi. Malam Isa, barka da zuwa Kaftan TV.
Barkan ku dai, barkan ku dai.
Masha Allah. Malam Isa, ko za ka gabatar mana da kanka sosai don masu kallonmu da sauraronmu su ji matsayinka?
Ok, sunana Isa Abubakar.
Na'am.
Na fara karatu ne daga Jigawa Dutse Model International Primary School.
Na'am.
A can da na kai aji 5 sai aka yi wata gasa na lissafi.
Na'am.
Shine daga nan ne na samu tallafi na karatu, wato scholarship kenan. Na je na yi secondary a Nigerian Turkish International Colleges, da abin da ake kiranta kenan, amma yanzu ta koma Tulip, makarantar Turkawa kenan, wanda yake branch wanda yake Kano.
Na'am.
To daga nan sai na yi samu na yi secondary school ɗina daga aji 1 zuwa aji 6. Muna ta su gasa da wasu olympiad wanda ake yi a cikin ƙasa da kuma can tsakanin ƙasashe ma.
Wato kai ka kwarance ne a wurin sada wato gasa da ake na ilimi.
Eh, to lokacin da muka shiga makarantar ana dan koya mana sosai, muna karatu, ana sa mu yi karatu sosai da kuma sa'a kuma daga Allah.
Na'am.
To shine ya sa
Kuma ka kwarance a wurin yin lissafi ne?
Eh, saboda abin da ya sa ma na samu tallafin kenan daga primary zuwa secondary.
Tun ma daga karaman makaranta ka fara wannan gasan, wato primary?
Eh.
Har ka samu wannan ita scholarship din ka je secondary kenan.
Eh, da aka yi gasan a Jigawa, to duk Jigawa shine Allah ya sa na samu na zo na ɗaya.
Kenan.
Eh, to shine sai aka bani distin.
Aka baka wannan gidauniya na neman ƙarin ilimi, wato scholarship kenan.
Aka bani gidauniya Eh.
To daga nan kuma fa?
Eh, to daga nan sai yanzu makarantar da nake ciki, ita Nile University wacce take cikin Abuja. To daga shi secondary school din nawa, sai su Nile din sai suka ce su ma za su bani gidauniya na karatu. To daga nan sai kawai na zo directly, na zo na wuce kawai daga secondary zuwa ita university din bayan an bani shi tallafi na karatu, scholarship kenan.
Wato yanzu nan idan masu sauraro sun fahimce ka, kana karatu kyauta tun daga matakin firamare har sakandare, har yanzu kana jami'a, kyauta kake karatu saboda ka samu gidauniya, wato scholarship kenan. Wato ilimi yana da amfani ƙwarai da gaske.
Gaskiya kai na.
Masha Allah. To daga nan kuma yanzu me kake karantawa a ita jami'a din?
Yanzu ina karanta abubuwan da suka shafi mai ne, wato oil and gas ko kuma petroleum and gas engineering kenan.
Wato haƙan ma'adanai na petroleum kenan da fasaha.
Hakan.
Na'am. To me ya kawo hankalinka na ganin rubuta littafin da ka rubuta akan A turance kan ce mata The Pursuit of Purpose.
In the Pursuit of Purpose.
In the Pursuit of Purpose. Wato a Hausance, idan ɗalibi, yanayin yadda ɗalibi zai kintsa kansa saboda karatun gaba.
Haka.
To, me kake nufi da wannan littafi?
To, abin da nake nufi da wannan littafin shine,
Excuse me.
yawanci za ka ga ɗalibai in sun bar secondary school ko kuma in za su zo su rubuta, wato JAMB kenan, sa ce su zaɓi abin da za su karanta. To, a wannan lokacin za ka ga ba kowa ne san me zai karanta ba. Sai ka ga wannan gaba ɗaya ana ta wani rikici, wannan yana so ya yi wannan, ya karanta wannan, amma a'a, ana so ya je wancan, wani ya ce, wani ya bashi wannan shawaran, iyaye su ce yayi wannan, gaba ɗaya abubuwa ana yawan samun matsaloli da yawa.
Wani lokaci ma za ga mutum yana son ya karanta law, sai ka ji an ce an bashi English ko an bashi political science. Wani kuma ya ce yana so ya karanta engineering kamar yadda kake karatu yanzu, sai ka ji shi kuma an wurga shi can, an ji an ce ya karanta economics. To, kana nufin akan cewa wannan yakan hana ɗalibi fahimtar karatu kenan?
Kafin ma a zo kan wannan, shi kan shi akan ɗalibin, kafin ma ya je zaɓa me zai rubuta, me zai karanta a can, kafin ma ya zaɓa, kafin ma ya ƙudurta a ran shi abin da yake so, a wannan lokacin ma yana samun matsaloli da kuma rashin yaƙini akan abin da yake so. Wannan tunanin ya ce mishi, "No, ka je ka karanta engineering." Wannan ya ce mishi, "A, ka je ka karanta no physics." Wannan ka ce law, wannan ka ce wannan. Kuma banda ma haka, iyayensa ma suna so ya je karanta wani abu, makaranta ma ana ce mishi ya je karanta wani abu. To shi kanshi yana cikin rudani gaba ɗaya, bai san yayi dama ba ne, yayi hagu ne, yayi tsakiya, yayi ina ne, ina ne.
Sai ɗalibi sai rikice.
To, tun kan ma ya je can jami'a ma, balle ma cilla shi wani wuri, tun a karan kanshi ma yana cikin rudani.
Haka ne.
To, yawanci in mutane ba su, in ɗalibai in ba su samu sun warware wannan rudani ba, suka je suka dinga bin wani, suka je suka yi maybe dan wani ya ce su yi, ko kuma sun yi dan su burge, ko kuma dan wani sababi haka, sai ka ga shi ɗalibi ya je jami'a baya karatu, ko kuma yana karatu baya ganewa, ko kuma ya je yana bin abokan banza.
Saboda ba abu ne da shi ya soma kansa ba haka a cikin tunaninsa ga abin da ya cancance shi ya karanta.
Tabbas.
Sai ga yana samun wannan matsala.
Sai ga yana ta samun matsala, yana ta samun matsala, gaba ɗaya abin baya jin daɗin karatun, kuma baya amfana da karatun, kuma yana asaran kuɗin shi da lokacin shi da sauransu.
Na'am. To, yanzu me ka ce game da wannan a littafinka?
So kafin, abin da littafin yake magana kai shine yadda shi matashin yadda ke cikin wannan kamar rudanin, yadda zai samu mafita, ya zaɓa, ok, ga abin da nake so, ga abin da na ga ya dace in yi, kuma ya samu ya je ya yi, ya bi abin, kuma in Allah ya da Allah ya bashi nasara.
Wato kai ma lokacin kaɗin da ka fara tunanin yin karatun zuwa jami'a, ka samu wannan matsalolin kenan?
Tabbas, na samu matsalolin nan sosai.
To, ya aka ka daidaita kanka har ka zo ka arabin ka iso ga karanta ma'adananci da fasaha?
Lokacin da nake so in zaɓi abin da zan karanta, a lokacin tunda na ga ina na kware a irin su lissafi da sauransu, to shine sai na ce tunda ba mu da a wannan kasan babu tsari na yin physics da suwaye da suwaye, na ce ni shi physics din nake son yi.
Babu tsari
To, da na ce ni ina son yin physics din a lokacin, sai aka dinga bani shawarwari wanda ya sa ni ma na shiga cikin wannan rudanin.
Ka shiga rudani.
Eh, aka ce to ni yanzu in na physics ɗin nan, me nake so in yi? Wa nake so ya bani aiki? Me zan ci?
Kana son ka zama physician sosai.
Ni ina so in samu in zama physicist, a yi karatu, saboda mu ma yanda su ƙasashen nan masu ci gaba, yawa masu yin abubuwan nan, inda suka yi nasu, ni ma na so a ce ok, mu ma nan gaba idan na yi, sai maybe shi ma wani yayi nan gaba, wani yayi nan gaba, kafin a samu a sani an samu wani babban ci gaba daga ƙasa.
Physicist, masu tunani sosai na ƙwaƙwalwa, fito da- Amma kuma sai gashi ka faɗa wurin harkan ma'adanan mai da fasaha.
Eh.
Kenan baka cima nasara ba kenan abin tunaninka na karanta wannan physicist din kenan.
Ba wai ban cimma nasara ba.
Physics.
Abin da ya faru a lokacin shine, ni na aza, ni na yi tunanin cewa eh, lallai tabbas ga abin da nake so kenan.
Ni na tunani tun da na dan iya dan ƙaramin lissafi, na iya lissafi da waye da waye, nake tunani, ok, ai zan wannan shi physics din, shi abin da nake so kenan. Ni a tunani tun a can din, a tunani na kenan. So sai na gane cewa bayan ana ta bani shawara na, ana ta bani shawara na, sai na je na dinga tunani, ina ta istikara, ina ta tunani, sai na kula cewa ba wai shi karan kanshi shi physics din shi yayi nake so ba ne. Abin da ke faruwa, su jagoran cikin physics din wanda ake kira kamar su Newton, su wani Albert Einstein, su waye, su wannan din su suke birge ni.
To, kana son ka zama kamar su.
Yawa, da yake kawai ina so in zama kamar su, sai na tunani, a'a, ai ni ma din abin da nake so kenan. To yawanci irin wannan matsalan ba, ka gani tun da ina abin harkan boko ne da ilimi, shi sa abin da ya faru da ni. Amma wasu kamar abokanai na, za ka ga shi yana son kamar mutum kamar ko Messi ko Ronaldo. To da yake ya dan iya ball dan kaɗan, sai ya ce ai shi ma abin da yake so yi kenan.
Ƙwallo, Ya samu wato inspiration kenan.
Eh, to yawanci za ka ga idan matashi yana ƙarami, wanda yake so kawai shi ma zai ce abin da yake so kenan, ba tare da ya tsaya ya yi tunanin cewa a'a, da gaske din abin da yake so kenan ba, a'a, a zamanin da yake, a wurin da yake, abin nan zai yi, abin nan shi ya dace ya yi, a'a, al'ummarsa abin da suke buƙata kenan a lokacin. Duka wannan bai zai tunani ba, tun da shi dai yana son wannan, to shi dai kawai ga abin da zai yi.
Yana so ya samu wannan nasara.
Ya samu abin, ya samu nasarar nan. Kuma yawanci abin da ke faruwa shine yanda ake zuwa wannan
Jami'a.
Ba jami'a ba, yanda mutum yake zuwa wannan yaƙinin ko kuma wannan inda ake cewa decision din.
Matsayin Na matsayin wato juyin juya hali, yadda zaka tabbatar da ka tsaye da kanka, ka samu abin da hankalinka yake buƙata.
Yawa. Eh, yanda ake samun abin nan, zaka ga da farko dole ka gane cewa kai asali me yasa kake son abin da kake son yi. Ka gane cewa a'a, ba wai wani shahararren mutum kake so ka kwaikwaya ba. Ka gane cewa a'a, ba wai kawai kuɗi kake nema ido rufe ba ne da zaka je ka ce zaka yi abin nan dan ka ji an ce akwai kuɗi, baka san ko zaka iya jurewa akan abin ba, baka san ko kana son abin ba, baka san abubuwa akan ba, kawai dan ka ji an ce ana samun kuɗi, kai ma sai ka sa kai ka ce zaka yi. To wa'annan yana daga cikin matsalolin da su matasa suke samu in suna son su zo wannan su samu yaƙini akan abin da za su karanta.
Na'am, kuma ga maganan iyaye.
Yanzu zan zo wurin.
To, bismillah.
Su kuma iyaye akwai abubuwa, akwai kashi, an raba iyaye ne kashi uku akan alakansu da yara, da 'ya'yansu.
'ya'yansu ba, Akan ilimi.
Eh, akan ilimi. To akwai iyayen da maybe, akwai iyayen da wala Allah suna da yara da yawa, ko kuma suna cikin aiki da yawa, ko kuma a'a, akwai su ma suna da ɗan matsalolinsu, ko kuma talauci, ko kuma dai wata matsala wanda zai sa ba sa bawa Wanda ya sa ba sa bawa yaran nasu kulawa.
wanda ba za a rasa ba, eh.
To tunda ba sa bawa yaran nasu kulawa sosai, za ka ga yaran ba su za su tambaye su shawara ba. Kamar misali, shi baban shi shahararren mai kuɗi ne. To shi baban kuɗin nan baban yana yi wa yaran duk abin da ya kamata na tufafi, na makarantu, na abinci, na mene, na wani abin buƙata.
Duk wani Yana masa, eh.
Amma baban ba shi da lokacin yaran. To shi yaron
Wato lokaci ma tsakanin uba da yaro wani abu ne.
A babban abu ne, saboda shi yaron shi a ran shi zai na tunani, me sa ba shi da lokaci na? Akwai wani abu wanda na yi ne mara kyau da ba shi da lokaci na?
Wato me kake nufi da lokaci? Wato zona ana fahimtar juna kenan, ko me kake nufi? Don ya kamata matasa da suke kallo su fahimce ka.
Abin da nake nufi da lokaci shine a ce akwai ganawa tsakanin uba da yaro.
Ɗansa, eh.
Zai iya yiwa kamar a rana maybe ko minti 5 ne, amma a cikin minti 5 ɗin nan, shi baban da yaron ko kuma maman da yaron ko da yarinya, akwai magana tsakanin su, akwai ganawa. Shi baban ya san ko iyayen sun san Lallai abin da ke faruwa cikin rayuwar yaron, kuma yaron yana da yaƙinin cewa in ya je samu iyayen ya gaya masa matsalolinsu ko kuma abin da ke damunsa, za su iya zama su ji shi kuma su ba shi shawara. To idan babu wannan, idan yaron bai samu wannan alaƙa da shi da iyayensa ba,
Yakan ma dawo ya sake addabi wato tsarin karatun kenan.
Yana ma addaban tsarin karatun.
Na'am. Duk ka shiga cikin wannan tsarin, ka gani, ka ji shi kai da kanka, sai kai tunani kawai kana wato rubuta sakamakon abubuwa da suke faruwa da kai, abin da ake ce mishi record kenan, ka ije har ya kai ga rubuta wannan littafin.
Haka. Wannan ma ba iya nawa ba ne ba. Na karanta abin da ya faru a can baya da kuma abin da yake faruwa da wasu mutanen da muka samu muka tattambaye su yadda suka samu suka zaɓi abin da su karanta, da kuma kamar da na faɗa ɗazu, an can baya mutane, shahararren mutane wanda suka yi samu Suka yi karatu wanda akwai tarihinsu.
Suka shahara.
To mun samu na karanta tarihin nasu, na su ma yawancinsu sun samu wannan matsalan. Za ga a cikinsu akwai wanda iyayensu ba sa ba su lokaci. To sai ka ga akwai ba wannan alaƙan na tsakanin shi uba da yaro.
To amma Malam Isa, akwai mutane kuma da suka yi fice, wanda suka samu ilimi, suka yi fice, suka yi suna a duniya, iyayensu ba sa nan a raye. Shi ma ka yi duba wannan gefen?
Yawwa, to su kaga bambanci. Idan iyayen mutum baya raye, to dama akwai wani babba ko kuma akwai wani wanda yake ba shi shawara dama.
Yan uwa kenan kaman.
Yawwa, dama amfanin abin dama shine wanda zai na kaman alaka da shi, wanda zai na ba shi shawara da sauransu.
Ka yi kaza, ka bi kaza, ka
Kai kaza, ka bi kaza, kai kaza, kai bi kaza. To idan baban baya bawa yaron, baya ba shi lokaci, ba sa samun wannan ganawan da shi, to shi kuma yaron zai na ƙoƙari yayi abin da zai burge baban. To in ya zo zaɓen abin da zai karanta a jami'a, makin yi tunani me na iya, me ya dace in yi, me nake so in yi. A'a, tunanin shi shine me zai burge babana, me in na yi zai kawo wa babana farin ciki, me na yi zai jawo ni kusa.
Baban baya ba shi lokaci.
Baya ba shi lokaci.
Yana ganin kamar akwai wani abun da baban ya sa ya kudura a zuciya kamar baya burge shi. Saboda haka zai nemi hanya na yadda zai yi wasu abubuwa don ya burge baban, ya gani ido da idanu. Ba kuma batun maganan karatun ma ake magana ba yanzu.
Ba ma maganan shi yaron, ba ma abin da ya dace da gaban shi ba ne da kuma rayuwar shi, a'a. To shi kawai yanda kawai zai burge uban ko iyayensa ko kuma wanda yake kula da shi.
yadda zai burge ubansa ko iyayensa.
To yau kin bawa yaro wannan kulawa yana sa yaro ya dinga tunanin nan. To shi kuma in dai yaro zai tsaya ce zai zaɓi abin da zai burge baban ko zai burge iyayen, yawanci yakan shiga wuraren da ba inda yake so ba kenan.
Ba a dace ba.
Ba a dace ba.
Kamata a ce ya dace yana wurin ba.
Bai ya dace yana wurin ba. Maybe yana so shi ya je ya yi, ya karanta ko maybe engineering, amma da yake ya san baban nasu, baban yana da kasuwa, baban ɗan kasuwa ne, to kawai ya san idan ya je ya fara abin kasuwanci zai burge baban.
Zai burge baban.
Eh, to shine sai ce sai manta da abin da sai shiga harkan kasuwanci.
To sai manta da wancan maganar engineering, sai shiga harkan kasuwanci. Kaga an yi rashin ilimi wurin.
An yi rashin ilimi kenan.
Haka, na'am.
Kaga wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine kuma iyayen da su kuma su tun yaron bai girma ba, wani sa'in ma tun ba a haifi yaron ba, sun riga sun kudurta cewa ga abin da yaron su zai yi.
Kuma killa ya taso ba haka ba ne.
Yawanci ba ka ga ba haka ba ne, saboda za ka ga shi yaron maybe daga karatun da ya yi, daga abubuwan da ya yi, idan shi ya dan buɗe, ya ga okay, ga abin da yake so ya yi, ga abin da baya so ya yi da sauransu. Amma tun ka a haife shi an riga an sa masa cewa an riga an ƙudurta ga abin da zai yi, ga abin da yake so ya karanta.
abin da ake so ya
To za ka ga irin wannan iyayen, za ka ga suna nacewa lallai sai ɗansu ya kaza.
Sai ya karanta wannan abu.
Lallai ɗansu. Wani sa'in ma za ka ga in sun je wani makaranta, za ka ga suna so ɗan nasu ma ya je wannan makaranta, saboda lallai dai sai ka yi kaza, lallai dai sai ka yi kaza. To wannan ma yana jawowa yaro ya dinga shiga cikin rudani, ko kuma idan ya je ma ya dinga ya karanta abin da suke so, ya je yana samun abin da ake kira Kamar Turawa suna kiran shi kamar depression, ya dinga damuwa, yana shiga cikin Ba abin da yake so ba kenan.
Tunda ba abin da yake so ba. Zai samu tashin hankali da damuwa ƙwarai.
Lallai.
Kuma ba zai ba da hankali akan abin nan da aka fasa aka tilasta shi ya karanta su ba.
Haka.
Na'am.
To kaga wannan su ne kashi na biyu. Kuma yawanci a wannan yankin na duniya, wato Afirka kenan, za ga yawanci iyaye suna son sun fada cikin wannan kashi. Kuma wani sa'in abin da ke jawo haka shine idan iyaye suka yi rayuwa, suka yi rayuwarsu, suka yi ƙuruciyarsu, suka girma, suka yi aure, suka haifi 'ya'yansu kenan, za su ji kamar cewa ba su yi abin da ya dace ba. To da yake suna jin cewa su a lokacin su ba su yi abin da ya dace ba, to a lallai sai sun sa yaran nasu sun yi abin da su suke tunani ya dace.
Na'am, kamar wato iyaye da a rayuwarsu su kuma su ma ba su samu irin kula da iyaye ya kamata su yi ma yara ba, ko kuma wato anguwa ko kuma community kenan, ba a samu an kula da su ba, so ba su samu tarbiyya mai kyau ba. So kuma amma sai gashi yanzu sun girma, sun yi 'ya'ya, suna son 'ya'yansu su samu tarbiyya mai kyau fiye da yadda su suka samu. Abin da kake nufi kenan.
Yawwa.
To hakan ma yakan kawo ma yaro matsala kenan.
Hakan yake kawo, yana kawo yaro matsala, saboda shi iyayen su suna ganin cewa abin da suke yi suna yin shi ne saboda suna son ɗan, suna son ɗan ya samu gaba mai kyau, ya abubuwan su su kyau, ya samu rayuwa ingantacce.
samu rayuwa ingantaccen rayuwa,
To amma da yake suna son abun sosai, ba su ba wa yaron dan dama shi ma ya dan yi abu, ya ga dan ba da shawara.
Dama walwala, ya duba ya ga wanne ya fi masa kyau.
Sai ka ga su sun dage, sun nace, Sun nace, sun ce sai ya abu kaza.
sun dage, sun sa naci ƙwarai.
Kuma wani sa'in abin da ba sa la'akari da shi shine abin da ya aiki lokacin su ba shi zai aiki yanzu ba.
Saboda zamani.
Zamani ya canja. To wani sa'in ba su san yadda zamani ya canja ko kuma ba su tafiya da zamani, sai su dinga amfani da irin hanyoyin da kuma irin tunanin da Sai su zo su ƙara sa a yanzu su ce shi za a yi.
da ake yi da.
To na san a wannan magana da muka yi, idan akwai matasa za su dinga jin farin ciki, suna cewa, "Eh, kaga wanda ya gane, wanda ya menene." Amma wannan ba iya laifin yayi ba, za a zo kan yaran su ma inda su ma suke samun matsala, su za a ƙara koma kan nasu.
Za mu je To mu ci gaba da batun maganar iyayen tukuna da kuma sauran wato yan uwa kaman kawunnai, wanda za a ga wani lokaci uba zai ce yana son ɗana ya je ya karanta architectural, sai kawun shi ya ce, "Kai, wannan ba zai masa kyau ba, bai dace ba, ya kamata a ce ya karanta building engineering ne ko kuma ya karanta law." "A'a, ai baba, ina gaya maka ni yaron kan nan na fi ka sanin shi." Saboda kamar yadda ka ce, mafi yawa za ga iyayen ba masu kula da yaran ba ne, ko ba su wato hankalinsu su fahimci ina ne uba ya sa gaba, ina ne ɗaya sa gaba. Me za ka ce game da wannan ko?
A irin wannan lokacin da zaka ga shi uba yana so yaron shi ya abu, shi kuma kawu yana so yaron ya wani abu daban, wannan shine daidai ma abin da muke faɗa. A duka maganan nan, shi yaron ba ya tsaya ma a tambaye shi me yake so ba.
Eh, haka ne ƙwarai.
Sai a dinga lissafi da rayuwar yaro kamar wani ledan fiyota, kamar shi yaron kamar shi ba ma mutum ba ne ba, kamar shi ba shi da abin da yake so.
Ka san akwai a gidanmu na ko kuma al'adunmu na arewa, misali, akan tunanin abin da yaro ya hanga, abin da Babba ya hanga, ko yaro ya hau kan rimi ba zai iya hangansa ba.
abin da babba ya hanga.
So baka ganin akan wannan mahangan yasa ake tilastawa a tabbatar da yara sun samu wannan tarbiyyar tukuna ma kafin ma ya fara tunanin kansa?
Gaskiya ne, wannan hikima ne babba. Lokacin da na ce zan koma kan yara, an yi magana a kan yara, abin da nake nufi shine su yaran, akwai yaran da ba su gama sanin ciwon kansu ba da har za a yadda ma a tambaye su shawara. To shi a matsayin shi matashi, shi abin da ya kamata ya gane cewa shine ya yi ƙoƙari ma ya san ciwon kanshi, ya san ma me yake so, saboda idan an zo ana irin maganganun nan, shi ma ya iya dan ba da shawara, ya ce, "Ok, to shi ga abin da yake so, ga abin da ya ga ya dace."
A ina tunanin baba ya ce, "Baba, ina tunanin tunda baba kana tunanin in karanta engineering, Amma ni fa ina tunanin da zan je in karanta law ne da zai fi mu.
Da zai fi mun, saboda shi kanshi ma ya dan san, okay, ga abin da ya iya, ga abin da bai iya ba, ga abin da yake son yi. Shi tun da shi yaro ne, yana tare da zamani, ya san me ake ciki, sai yana dinga amfani da wannan na'ura na intanet ɗin nan da sauransu, yana dan duba abubuwa, yana dan ilmantar da kanshi, saboda kar a maida abin rayuwan shi, a zo ana maganar rayuwan shi, shi ba ma tare da shi ba, a zo a dinga kasafa rayuwan shi kamar wani gado, a ce e, wannan ya dace da shi, wannan bai dace da shi ba, wannan a dinga tilasta mishi akan abin da baya so. Kuma in dai tabbas bai san ciwon kanshi ba, zai je abin, kuma sai can nan gaba zai gane ba abin da yake so ba kenan. To lokacin da zai gane ba abin da yake so ba kenan, lokacin ya riga ya ƙure, maybe ya riga ya shiga, yayi nisa, yayi nisa. To sai lokacin zai gane ba abin da yake so ba kenan.
Kuma abin ba za ta yi amfani ba.
Abin ba za ta yi amfani ba.
Tana da wahala.
Zai dinga nadama. Za shi sa aka ga wasu sai sun shiga jami'a, sun kai shekara ɗaya, biyu, sai ga sun canja, sun ga ba abin da suke so ba kenan.
To ita kuma kanta jami'a fa, wanda a so da idan ɗalibai suka gama makaranta suka yi applying, za ga kowa za a ce kana son ka karanta kaza, misali yanayin yadda za ka riƙa duba kwakwalwar mutane, tunanin mutane, to psychology kenan. Wani kuma yana so karanta physics kamar da muka yi, wani yana so karanta microbiology, wani yana so karanta law. Amma sai ga su jami'an kuma idan suka aka yi jarabawan JAMB kenan, sai ga sun canja ma mutum course, an mai da kai zuwa wani wuri. To idan bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu aza kan wannan tambayan da na yi. Amma bari mu je hutun rabin lokaci. Muna tare da babban bako, Malam Isa Abubakar, wanda matashi ne kuma mawallafin littafi, yana mana fashin baki. Sai mun dawo. Zama barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinka, kana tare da Kaftan TV Hausa. Yau muna tattaunawa ne akan maudu'in ta yaya za a yi matasa da suka gama wato makarantar ƙananan makaranta, wato na firamare, sakandare, shirin da mutum zai yi ya tabbatar da ya samu ilimi na gaba na zuwa jami'a. Tare da mu muna tare da Malam Isa, wanda mawallafin littafi ne, wanda ya wallafa littafi game da wannan tsarin na kuma taimaka ma matasa yadda za su yi tunani da abin da za su karanta. To kafin mu je hutun rabin lokaci, Malam Isa, ina maka tambayan akan cewa ta yaya su malaman jami'o'i da suke canja ma matasa kuma filin yadda za su yi karatu, ko kuma akwai wani abu da suke amfani da shi ne na duba a'a, abin da ni na matashi ya ce yana son ya karanta, amma sai da suka duba littattafansa na baya, wato result din shi kenan na ko sakandare, su yi tunanin akan cewa a'a, ai bai cancanta ya karanta wani abu ba, ga abin da ya cancanta ya karanta. Me yake faruwa? Ka duba wannan kai ma?
Abin da yake faruwa a wannan wurin shine bayan an yi jarabawan da JAMB din da kuma post UTME din, post JAMB din, bayan an yi wannan, an zo an samu, an zo an fita, an yi, an maka, an gama komai. Abin da yake faruwa shine a ƙasan nan ba mu da jami'o'i da yawa.
To duk jami'o'in nan ma ba su da yawa?
Jami'o'i, ba mu da jami'o'i da yawa. Banda ma haka, babu jami'o'in kansu yawanci ba za su iya karɓan ɗaliban da suke shiga cikinsu ba.
Na'am, wanda suka neman shiga.
Wanda suka neman shiga ciki. Kamar misali, kamar medicine, yawanci za ka kamar medicine, za ka kamar akwai wani adadi wanda ake so, ba a so a wuce adadin saboda kayan aiki babu su.
To a jami'a kenan.
Yawwa, za ka kayan aiki babu su. To tunda babu kayan aiki, dole a rage adadin mutanen da za su shiga. Tunda za a rage adadin mutanen da za su shiga, idan aka zo aka gama wannan jarabawan, aka ɗauka, aka ga wayanda suka fi ci, tunda su suka fi ci, su ake bawa. Su kuma wanda ba su ci ba, wanda ba su kai su ci ba, sai a tura su wurin da bai kai shi daraja ba, ko kuma wurin da bai kai makamancin shi. To shi yanzu matashi wanda ya so ya karanta wani abu, Sai kuma aka tura shi wani wuri.
Kamar mutum yana so karanta medicine, sai aka za ka ba shi nursing ko microbiology ko microphysics ko gasu nan dai haka dai barkatai. Na'am.
Yawanci idan aka ba matashi, aka ba shi wani abu, za ka ga da yana da ƙudurin ya je ya karanta abin da ya so, amma da yake an riga an ba shi abin da bai so ba, za ka ga wannan mana daga cikin abubuwan da zai sa yaron bai zai jajirce ba, saboda shi ba abin da ya so ba kenan. To tunda ba abin da ya so ba kenan, sai ka ga tunda baya jajircewa, za ka kuma bai zai so ya samu ya fita da Sakamako mai kyau ba.
sakamako mai kyau. Na'am, saboda zai sa wasa tunda ba abin da ya so ya
Ba abin da ya so ba kenan. Kuma inda in an canja shi din, inda ya yi haƙuri, da zai iya zuwa ya sake yin abin da yake so. Misali, inda muka yi ba da misalin medicine ɗin nan da nursing, za ka ga a shekaran farko idan aka zo aka raba, aka kai wasu kamar mutane kalilan aka kai su shi medicine din, wasu kuma aka je aka kai su wasu wurare daban, wasu department daban-daban. Za ka ga a wannan department din akwai waɗanda za ka ga suna dawowa medicine din, waɗanda suna son abin sosai. Suna son abin sosai. Za ka ga ko sun tsaya ma sun gama nursing din, sun gama shekarun nasu, za su zo su sake fara medicine din. Sai ga makin su fara daga shekara 1, sai ga sun fara daga shekara 2. Kuma da yake sun riga sun yi wannan din, sai ga kamar su samu extra experience ne.
Wani sabon tsari kuma kenan.
Wani sabon wani ilimi ne ma daban, wanda ta masu riga sun samu nursing din, sai su zo su kara akan su yi akan medicine din.
Kuma makarantar za ta yadda ba a duba yanayin shekaru, za a yadda?
Yawanci a shekarun ba da wani babban A wurin kai.
muhimmanci tun da kai a wurin kai makaranta.
Kuma ban da ma haka, in dai matashi ya gama daga primary, ya yi zuwa yi secondary, so ya yi jami'a, to kwata-kwata shekarun nashi ba zai wuce abin da za a zo a ce a'a ya tsufa ba, saboda akwai jami'o'i da yawa wanda zaka ga mutane suna ma aiki, sai ga sun zo sun ce za su zo su kara.
Ya kamar irin wannan su manyan karatu da ake, kamar shi medicine da muke magana da nursing, ai shi akan duba halin shekaru ko a ce mutum kamar ni yanzu a ce na jin karanta medicine, kaga ai za a samu matsala.
Su jami'an su ba ruwansu da matsalan da in dai za a yi jarabawan shiga, ka yi ayi kuma ka ci, to da Allah da Za su baka.
Shekaru. Shi kenan kawai za su baka.
Su ba ruwansu da no ka kai shekara.
To, masha Allah. Ka yi shekaru da yawa ko ba kai ba. To Malam Isa, yanzu bari mu dawo batun maganan matsalolin su matasa din da kai bayani.
Ba ruwansu.
Yanzu mun taba na iyaye, mun taba na kawunan su, da bari mu dawo kansu matasan kuma su kansu. Menene abin da ka samu game da su, yadda matasan su ma suna da nasu matsalolin akan batun maganan zaro ilimin nan na fahimtar abin da mutum zai karanta?
Su matasa, abin da ke faruwa da matasa abu guda biyu ne. Na farko, za su ga wani shahararren mutum, su ce suna so su kwaikwaye shi.
Kamar yadda ka yi tunani kenan, kana son ka zama Newton da wane ne ɗayan ma?
Albert Einstein.
Einstein ne.
Eh.
Na'am.
Na biyu kuma, za su nemi kuɗi ido rufe. To duk lokacin da ka samu matashi yana so ya zaɓi abin da zai karanta saboda abin nan guda biyu, ɗaya yawanci zai zama ɗaya ko kuma ɗaya, saboda wannan abubuwan, za ka ga ba zai je ya zaɓi abin da zai iya ba. Wani sa'in zai je ya zaɓi abin da ma ya fi ƙarfin shi ko kuma abin da ba zai yi ba.
Saboda yana son ya suna kaman wanda ya taɓa yin suna da, ko kuma yana buƙatan in ya zama ɗin zai, in ya gama zai samu kuɗi.
Yawwa. Kuma yawanci abin da ke jawo wannan ɗin shi na farkon, abin da ke jawo na farkon shine matashin ba zai tsaya ya duba zamantakewan shi ba, ya ga shin cewa abubuwan abin nan, wannan mutumin nan wanda ya gani, wanda yake so, shin shi a zamantakewan shi irin abin nan zai yiwu? Za ka ga maybe shi wannan ɗin wanda ya gani, wanda yake so, yana can wata ƙasa ne. A wannan ƙasan Ƙasar tana ba wannan abin gudunmawa sosai. A wannan ƙasan ana samun gasanni, ana samun abubuwa da yawa. Maybe ma har yanayin garin maybe ma yana taimakawa wurin sa abin ya yi. Amma shi wal'alla ƙasan nashi, wal'alla abin ba haka ba ne.
Na'am, wato wannan ma takan kawo matsala ƙwarai da gaske, yanayin yadda ita a gwamnatance wurin taimaka ma maganin tsarin wannan samun wannan ilimin.
Lallai kam, lallai. Gwamnati na daga cikin babban abin da zai sa abubuwa da ku yara matasa su samu su zaɓi abin da suke so, saboda idan gwamnati tana tallafawa wurare daban-daban, kamar wuraren su sport, kamar wuraren su ilimi, kamar wuraren su medicine, kamar wuraren nan, idan gwamnati tana ba da tallafi sosai, to za ka ga shi yaro idan ya girma ya san idan ya je, idan yana so ya yi abin, ya san gaban shi tana da kyau saboda gwamnati tana taimaka a wurin zai samu ya ci abinci Zai samu ya tsaya jajirce.
sosai.
Misali, matashi wanda ya dan iya ƙwallo, a irin wannan lokaci, matashi da ya yi ƙwallo, abin da ya kamata ya kula da shi shine cewa yanda ya iya ƙwallo, yana so ya yi ƙwallo a makarantarsu, a unguwansu ya fi kowa ya ƙwallo. Yawanci abin da su matasan ba sa kula da shi shine, yanzu muna magana kan matsalar matasan, abin da shi matashin ba kula da shi shine a iya fa unguwansu fa iya ƙwallon, a iya fa makarantar iya ƙwallon. So yawanci ba wai ya fita ba ne, a'a, ya je wani gari ne, a'a, ya je wani unguwa ne, an buga, an buga, an ga eh, ya iya. To sai ka ga ya amfani da ɗan ƙaramin zamantakewa, environment kenan, ya amfani da shi, ya zo ya ce shi ya iya abin, kuma alhali bai san yana cikin zamantakewa ne wurin da ba a iya abin ba. To da ke shi ne kaɗai ya ɗan kaɗan, shi ya sa ya zama wani abu. To yawanci
Da ya fita ya je ya haɗu da wurare da dama da aka iya, za a samu gasa. Gasan kuma zai tabbatar da ya iya ko bai iya ba.
Yawa, to yawanci abin ne yana yawan bata abubuwan matasa. Sai da yake wurin da suke ba a iya abin da suke da shi sosai ba, to sai su amfani da wannan, sai su ce eh, ai shi kawai wannan shi suke so, sun ma gansu a sama, sun ma yi
Kamar zan iya cewa kamar kai yanzu daga Jigawa, sai aka yi gasar wato lissafi, sai a Jigawa gaba ɗaya kai ka zo na ɗaya. To da za a je a kai ka Lagos a haɗa da sauran wurare, yaya?
Yawwa, ai an ma yi kuma na ban kai labari ba, an ma yi.
An yi ba kai ba.
An ma yi, ba wani kai labari ba.
To na ba labari.
An ma yi, ban kai labari ba.
Ba mu labari na.
Kamar da nake secondary, sai aka sake yin gasan lissafin. Wannan lokaci ina JS3 ne. Gasan lissafin da aka yi, Olympiad ake kiran shi.
Aji uku kenan na Na uku.
Eh, aji uku. Eh. To wannan gasan yana da kaman kashi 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 kashi. Za ku yi a garinku. In ku yi a garinku, sai ku yi a ƙasa. In ku yi a ƙasa, sai ku yi a duniya. To ni lokacin da aka fara, na yi tunanin zan ma iya cin na duniya. Bisa saboda a ajinmu duk wani lissafi da ake aji, ba na ma sa ƙoƙari nake ganewa. To da ke na ga na ajin zan iya, to sai nake tunani a na duniya ma menene?
Zai iya yiwuwa.
Zai iya yiwuwa. To sai aka zo aka yi na Kano. A Kano Allah ya bani nasara, na zo na ɗaya. To da aka zo aka yi na Najeriya gaba ɗaya. Da aka yi na Najeriya.
Na'am, na nawa ka zo?
To da aka yi na Najeriya, ba na ma daga cikin na cikin 10.
10 na farko.
Ba na ma cikin 10 na farko.
To an gangara da kai, ka haɗu da masu zafi kenan.
Na haɗu da masu zafi, so maganar duniya ma bata mata so ba. So lokacin da aka yi, bana ma cikin 10 na farko, kuma na mun karatu, mun yi menene, mun yi menene, amma gaba da gabanta. To yawanci irin abun nan za ka ga idan muka koma da shi kamar a ƙwallo, za ka ga shi a unguwansu shi ake kira Messi, yanke wannan Ya je ya ci nan.
So suna ganin Kamar shi ne Messi.
To Shi a ran shi yana ganin cewa ai shi ya gama iya komai ai.
wancan Messi.
To amma da za a je wani wuri,
Da sai gane kuransa ga ai ba shi ba ne.
da zai gane kuransa Da zai gane ai ba shi ba ne ya. To yawanci irin abubuwan nan da matasa suke so, wanda shahararrun mutane suna son yi, kamar wannan ko kuma maybe waƙa ko kuma wane ne, zaka ga a irin wannan yanayi shi wannan kamar za mu kira shi kamar aikin kenan, ko kuma market din, ko kuma kasuwan wannan sana'a tana ba wa wanda suke can sama ne, ita take ba wa muhimmanci. A duniya yanzu wanda aka fi ba wa muhimmanci a harkan ƙwallo shi ne wanda suke can sama.
Wanda suke can sama ƙwarai.
A harkan ma wani Yawwa, su ne wanda suke can sama.
wanda suke buga ƙwallo a Europe da
Shi ne wanda ake ba wa muhimmanci. To shi wannan yaran suke kallo a harkan wannan ma za ka ga can na sama ake ba wa muhimmanci.
Haka ne.
To duk wanda suke ƙasa da kuma wanda suka zo suka yi suka faɗi, ba su muhimmanci. Ba za ka zo ka ji labarin wanda ya so ya yi ƙwallo, ya so ya yi ƙwallo, ya ajiye karatunsa ba, ya ajiye karatunsa ya yi ƙwallo, sai kuma ƙwallon ma bata kai mishi ba. Ba ka ji labarin wannan ba. Labarin da za ka ji kawai shine wanda ya ajiye karatunsa ya yi ƙwallon, kuma ƙwallon ta kai masa.
Ta kai masa, eh.
To sai kaga idan yaro ya ji wannan labarin sai ce a idan ni ma na ajiye kamar karatun, ko kuma a'a, idan ni ma na ajiye abin da aka ce in yi, na je na yi wannan abin, ni ma zan samu irin nasara. Amma bai zai san mutane dubunnai wanda suka yi wanda ba samu nasara ba.
Sun gwada sun
Sun gwada sun faɗi.
Dama a cikin mutum 1000 ake samun 'yan kalilan.
Yawwa, to yan kaɗan ɗin nan sai a ta yaɗawa, ta yaɗawa, to sai kowa na tani shi ma hakan zai iya fara da shi. To kaga abu biyu sun faru kenan. Yana ɗan ƙaramin wuri, wuraren ba iya ko ba iya abun da ya iya sosai ba, sai ce shi ma zai iya. Ko kuma a'a, wurin da me ma na faɗa yanzu?
Cewa kai akan kamar wanda wurin manyan da ake hasasa wanda suka iya ne.
Yawa, wanda suka iya, wanda kuma suka faɗi.
Iya suka samu suka wuce.
Yawwa, wanda kuma suka faɗi ba a nuna su.
ba a jin Labarinsu.
Ba a jin labarin su. Kaga mun yi maganan farko, kashi na farko kenan. Sai kashi na biyu, sai kuma neman kuɗi ido rufe. To idan shi ya matashi ya tashi shi kawai neman kuɗi yake ido rufe, ba zai tsaya ya duba ya yi abin da yake so ba, zai idan shi zai na rawa.
Da ba ganin ita kuɗin kanta ma ita ma sumuni ne na girma na samun rayuwa.
Yawwa, shi kuɗi shi kuɗi ba a bin shi ido rufe.
Shi ma sai an samu mishi ilimi.
Shi ma sai an samu mishi ilimi. Amma da zaran yaro ya ce zai bi kuɗi ido rufe, zai ce a yau shi yana son ya je ya karanta medicine, amma ana ce mishi an fi samun kuɗi a law, sai ka ji yaro ce yana so ya canja, ya ce zai je ya yi law. Ko kuma a kawai dai ya je ya fara yin wasu harka kamar ko ta Yahoo ko kuma ta menene, yadda za ga an kakkama su ɗin nan, an zo ana ta musu izgilanci. Yaro yana da ilimi, yana da menene, amma da yake yana neman kuɗi ido rufe, sai je dinga shiga abin da ba shi ba ne ba.
Alin a nan ma ake samun ma masu zuwa sata.
Sata.
A unguwa su riƙa satan abu don suna son su samu kuɗi su inganta rayuwarsu.
Su wani kidnapping ɗin nan duk menene, duka abin nan za ka ga sai an zauna an yi shi da ilimi. Mu yaran da suke yi akwai ilimi, amma da ke suna neman ido rufe, suna neman kuɗin ido rufe, sai ga su je su dinga yin abin da bai dace ba. Sai ga an zo an kulle su. Yaro yana da shekaru da yawa a gaban shi, wanda da ya tsaya ba a hankali kuɗin da yake nema da zai samu, amma da yake yana nema ido rufe, sai ya je ya dinga nema wanda hanya ba shi ba ne ba, ko kuma ya je ya dinga zaɓa karatun a jami'a wanda ba abin da ya dace da shi ba ne, ya je saboda kawai dan ya ji an ce akwai kuɗi a wurin.
Yanzu Malam Isa, kai yanzu tun da kana karanta harkar ma'adanai na man fetur da kuma fasaha, me ka assasa ma kanka tunanin me kake son ka zama a gaba nan da har zai kai ga ka sake irin wannan littafin da ka wallafa, ka sake wani abu wanda kai ma za ka yi gidauniya da za ka taimaka mana baya?
Ni a karan kaina, abin da irin tallafin da zan dinga bawa matasa idan Allah ya bani dama shine duk matashin da ya jajirce a wani abu, aka gwada shi, aka Shi daga ƙaramin inda yake, kamar ya jajirce a kamar lissafi a wani wuri haka, kuma ya jajirce a ƙwallo a wani wuri haka, to sai aka gwada shi a babban wuri, aka ga lallai din ya jajirce haka, kaga sai ka tallafa mishi. Yawanci za ga irin wannan, za ka ga ba masu ƙarfi, iyayensa ba masu ƙarfi bane ba. To irin wannan sai ga an tallafa musu, musamman ma harkan ilimi. Za ka ga idan za a akwai kamfanoni da yawa wanda suke tallafawa yara, ka ji an ce za a yi rawa ko kuma za a yi kamar fim ko kuma menene, sai ga kamfani sai ga an ba su wani miliyan wane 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 wane. Amma ko ka ji kamar wani musabaka ko kuma a wani abin lissafi ko kuma menene, sai ka ji kuɗin da abin bai ma kai ya kawo ba.
Bai taka kara karya ba.
Bai taka kara karya ba, amma abin rawa sai ga ana ta ba abin muhimmanci. To duk yaron da ya goge akan abin ilimi ko kuma ko ƙwallon ma ko kuma abin da dai lallai abin kawo ci gaba ne ya goge a ciki, to Allah da ina da hali zan ƙoƙarin tallafa mishi.
Masha Allah. To idan batun maganan karatu da kake yanzu nan, me kake so ka ganar da nasara a cikinsa?
Yanzu
Tun da kana jami'a yanzu ko? Me kake so ka ganar da nasara? Wani irin nasara kake son ka ci?
Yanzu nasaran da nake son ci ya kasu kashi biyu ne. Akwai nasara nawa na kaina da kuma nasara na al'umma. Bai zai yiwu ka taimaki al'umma ba in baka taimaki kanka ba, saboda in baka taimaki kanka ba za ka zo ka zama matsala ne ma akan al'umma. To ni abin da na gani yanzu shine cewa a yanzu ita wannan ƙasar namu, muna babban abin da muke yi da shi shine mai da kayan abinci. To tunda ana abin mai da kayan abinci, wato agriculture kenan, ni ina so in fuskanci man.
Na'am, wato kamar da ake cewa ana yin mai da kamar itacen kwara da mai ne da muke shan miya da shi.
A no, ba irin wannan ba, kamar irin man fetur haka, irin oil da su gas da su wayannan.
Ana amfani da su jatropha a yi mai da su da kuma sauran mai. Kai ma jama'a bayani mana.
Eh, to kamar yanzu dai yawanci mai din abin da ke faruwa, ana haƙo shi ne daga ƙasa.
Daga ƙasa.
Ana abin da ake kira drilling. To sai aka haƙo shi da ƙasa, sai a kai shi, kamar yanzu Dangote yana gina refinery a Lagos. To an ɗauko shi da ƙasan nan, yawanci zaka ga ba za a yi amfani da shi a lokacin ba, saboda shi man akwai abubuwa da yawa wanda yake cikin shi. Akwai kerosene, akwai kalanzir, akwai gas, akwai jet wanda na jet fuel, akwai diesel, akwai waye, akwai waye. To sai an kai shi refinery ne sai a baza shi. Sai in aka baza shi, sai a samu a yi amfani da shi. To da baya can can da an daɗe ana samun mai, amma ba a harkan komai da shi. To wannan man, ni abin da nake so shine in Allah ya sa na girma, in shiga cikin harkan man nan, yadda za a samu a tallafa wa mutane, a sa man nan ya zama arha, saboda shi idan mai ya arha, komai ma yana arha.
Haka ne.
To idan akwai wanda suka shiga harkan man, suka karanci man, suka samu Allah ya taimaka musu suna abubuwan harkan man, suka zo suka sa mai yayi arha ga shi ya su mutane da talakawa da sauransu, sai ga Allah ma zai ba wa mutum lada, za ga rayuwar mutum ma zai yi inganci.
Kana kenan, Malam Isa, kana magana harkan gwamnati ne fa kenan sosai fa. Kana son ka zama shugaban kasa ne?
A shugaban kasa babban abu ne.
Don shugabanni ne suke iya sarrafa yadda za a sai da mai a ƙasa, yanayin yadda ake sarrafa shi, a sa masa kuɗi na shiga, yadda za a yi abubuwa. Don in baka manta ba, ina son ma in maka tambaya me yake faruwa, ko maganar tambayan za ta yi daidai da kwakwalwanka tun da kai matashi ne. Me yake faruwa yau a ce muna da mai irin wannan, kamar da kai bayani, bayan an cire ita gurɓataccen man kenan, za a samu petrol a cikinta, a samu kalanzir, a samu gas, a samu wane wane wane. Amma a haka gashi mu muna samun wannan man, amma haka kuma ba mun kasa yin wato refining din shi a nan kasan.
Sai da aka yi ƙasan waje a jihar refinery, sannan a kawo mana kuma a zo a dinga sai mana shi tsada. Me yake faruwa ne?
Abin da yake faruwa shine a siyasa ne gaskiya, saboda a ƙasar nan tabbas.
Wato siyasa ce.
Zallar siyasa ce. A ƙasar nan tabbas za a iya gina refinery. Akwai wanda za su iya gina, akwai bayan komai, akwai wanda za a gina, amma kai shi din a zo a siyar da abin da sa siyasa ne, saboda idan aka yi haka akwai waɗanda za su wanda suke samun Yawwa.
samun kuɗi sosai. Kuma akan 'yan ƙasa.
Yawwa.
To me kenan gwamnati za ta ba mutane kenan?
Yanzu tunda ana gina wannan refinery kuma da wannan Wanda wannan Dangote ɗin nan.
Wannan refinery ake gina? To ai Dangote ai nashi na business ne, business yake so ya ko yana so ya harkokin hada-hadansa ne.
Amma zai zama kaman tare da zai na taimakawa al'umma sosai.
Zai kawo sauƙi kake nufi?
Zai kawo sauƙi sosai.
To kamar ta wani irin hanya?
Zai kawo sauƙi saboda idan ba a fitar da man waje, idan kamar daga Niger Delta za a yi, sai a tura, sai a zo a yi, kuɗin zai ragu sosai.
Wurin tace man din.
Wurin tace man, ba sai an tsaya an dinga kai ne ba.
To me ke hana shi Dangoten har yanzu ya kasa?
Kuma mu har za mu na kai shi ma muna sayarwa mutane. Kaga idan muna sayarwa mutane, abin nan ɗinmu zai karu, ƙarfin ƙasar mu zai karu. To idan economy ƙasar mu ya karu, komai ma abubuwan mu zai mana sauƙi.
To yanzu siyasan ne yake kawo dalilin da ya sa ba a iya tace ko kuma gyara su ma'adanan da suke, wato matatan man, kuma a gina sabo? Irin ai akwai ƙanana ƙananan da ake kiran su modular ko modular refineries. Kuma ya kamata ce gwamnati ba za ta iya gina su ba ne su dinka tace mai, kamar misali yadda muke da, bismillah, akwai mura kusurwan ƙasar nan guda shida, zone zone kenan, a ce akalla gwamnati ta gina kowane modular guda ɗaya a zone, ba zai taimaka ba?
A tabbas zai taimaka, zai taimaka, amma kafin a yi wannan sai ƙasa ta samu zaman lafiya tukun. To shi sa wannan rashin zaman lafiya yana hana ita gwamnati yin abubuwa da ya dace sosai, saboda idan babu zaman lafiya akwai abubuwa da yawa da ba zai yiwu ba. To sai ana yi ana addu'a.
Daga zaman lafiya, insha Allah mun zo ƙarshen wannan tattaunawa, ga shi lokaci yayi. Jama'a, sannunku da zama da kuma kallon mu. A madadin gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da kuma madadin shi bakon namu na yau, Malam Isa Abubakar, mai wallafa littafi game da yanayin yadda matasa za su yi tunanin yin karatu a gaba, sai ni kuma Umar Faruk Nasara da na shirya na gabatar, ina muku maraba da kuma sai wani jikon in Allah ya sake sada mu. Mu kwana lafiya.